Namu na yanzu za ku ji cewar Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce akwai yiwuwar wannan ce dama ta ƙarshe da za a iya cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Wani bincike na BBC ya gano gwamman wasu ma'aikata da wani ƙaramin kamfanin kifi ya safarar su zuwa Birtaniya. A Najeriya, 'yan kasuwa na ci gaba da kokawa kan faɗuwar darajar kuɗin ƙasar.
Saboda tsananin tashin dala, duk kayan da zaka sayo riban gabaki ɗaya ta ƙure. Saboda haka yanzu kasuwanci ba a cewa komai sai dai la haula wala quwwata illa billah. Don gwamnati tana son farashin kaya ya sauka, to dole fa sai naira ta yi daraja.
A fagen wasanni, Chelsea ta sha kashi a wasan farko a Premier League duk da ɗan karen cefanen da ta yi a bana.
Duk da dai referee ya ba da tallafin shi an shan, amma mun gane abin da ya kamata mu yi zuwa nan gaba. Saboda haka wannan ba wani tashin hankali tunda ƙwallo 38 sauran 37. Saboda haka wannan ya zama zakaran gwajin dafi.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. Sunana Rabi'atu Kabir Runka. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce akwai yiwuwar wannan ce dama ta ƙarshe da za a iya cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da kuma saƙon Isra'ila da aka yi garkuwa da su a Gazar. A cikin wata sanarwa ta baya-bayan na Hamas ta ce Benjamin Netanyahu ya yi watsi da ƙoƙarin da masu shiga tsakani ke yi ta hanyar ƙin amincewa a kawo ƙarshen yaƙin tare da ƙin janye dakarunsa daga Gaza. Shi ma Firaministan Isra'ila ya zargi Hamas da nuna taurin kai, yana mai cewa akwai abubuwan da ba zai iya sassautawa ba.
What we're seeing here, I think, is Antony Blinken try to apply as much
Wakilin BBC ya ce abin da muke iya gani shine Mr. Blinken na ƙoƙarin amfani da matsin lambar diflomasiyya sosai ta hanyar fara ganawa da Mr. Netanyahu a yau Litinin. A karon farko, Shugaba Zelensky ya ce kutsen da Ukraine ta yi a wasu yankuna na Rasha ka iya zama na dindindin, inda ya jinjina wa dakarunsa da suka gudanar da farmakin a yankin Kursk. Shugaba Zelensky ya ce manufar hakan ita ce dakushe duk wani ƙwarin gwiwa da Rasha take da shi a yaƙin.
Є за сьогодні хороші, потрібні нам результати у знищенні.
Ya ce a yau mun samu sakamako mai kyau wanda muke matuƙar buƙata, wato na lalata duk wasu kayan yaƙin Rasha da ke kusa da Toretsk. An yi arangama tsakanin jami'an tsaron gaɓar tekun China da na Philippines a bakin tekun kudancin ƙasar China da ake takaddama a kan shi. Philippines ta ce jiragen ruwanta biyu sun lalace sakamakon karo da wasu jiragen ƙasar China da ke gudanar da abin da ta kira haramtaccen rangadi. China ta ce ita ma jiragen ruwanta sun yi hakan ne bayan da 'yan ƙasar Philippines suka yi watsi da gargaɗin da ta yi masu na amfani da tekun ba tare da izinin ta ba. China dai ta yi ikirarin cewa kusan dukkanin tekun kudancin ƙasar na ƙarƙashin ikonta, duk da hukuncin da wata kotun ƙasa da ƙasa ta yanke wanda ya saɓa da ikirarin nata. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kamala Harris ta isa birnin Chicago domin halartar babban taron jam'iyyar Democrat, inda za a tabbatar da ita a matsayin 'yar takarar shugaban ƙasar a hukumance. Ta wuce Chicago ne bayan kammala yaƙin neman zaɓenta a jihar Pennsylvania. Ana sa ran Madam Harris za ta hau dandamalin taron tare da shugaba Biden a wajen taron a yau Litinin. An tsaurara dai matakan tsaro yayin da za a fara taron na kwana 4, yayin kuma da ake sa ran dubun dubatar masu nuna goyon baya ga Falasɗinawa za su yi zanga-zanga a garin na Chicago. Wani bincike na BBC ya gano gwamman wasu ma'aikata da wani ƙaramin kamfanin kifi ya yi safarar su zuwa Birtaniya. Masuntan sun fito ne daga ƙasar Ghana da Philippines da Indonesia da kuma India da Sri Lanka. Sun kuma shiga ƙasar ne domin yi wa kamfanin na TN Trawlers da ke Scotland aiki na tsawon shekaru 10. Ma'aikatar cikin gida ta tabbatar da cewa 35 daga cikin ma'aikatan an yi safarar su ne.
The fishermen, when they went out to sea, they say, they sometimes worked 18 hours a day.
Wakiliyar BBC ta ce masuntan sun kuma ce idan suka fita bakin ruwa wani lokaci suna aikin sa'o'i 18 a rana ba tare da an ba su isasshen abinci ko kuma ruwan sha ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Wani bincike da BBC ta gudanar ya bankaɗo yadda wani iyali da suka mallaki wani ƙaramin kamfanin kamun kifi suka riƙa fataucin ma'aikata daga ƙasashen duniya. Mutanen waɗanda masunta ne sun zo Birtaniya ne daga ƙasashe irin su Philippines da Ghana da Indonesia da India da kuma Sri Lanka domin su yi wa kamfanin TN Trawlers da ke Scotland aiki na tsawon shekaru 10. Ma'aikatar cikin gida ta tabbatar da cewa 35 daga cikinsu an yi fataucinsu ne. Ga fassarar rahoton Monica Whitlock.
Masuntan sun zo Birtaniya ne domin su yi aikin kamun kifi. Sun kuma ce a duk lokacin da suka fita teku domin kamun kifi, a wasu lokutan sukan shafe sa'o'i 18 suna aiki a kowace rana, ba tare da an ba su isasshen abinci da ruwan sha ba. Kamfanin na TN Trawlers ya ce bai amince da duk wani zargi na bautar zamani ko fataucin mutane ba. Ya kuma ce suna ba da abinci da kuma wurin kwana ga ma'aikatansa. Masuntan dai ba su yi magana akan waɗannan zarge-zarge a gaban bainar jama'a ba, saboda suna ganin cewa za a yi amfani da su a matsayin shaida a gaban shari'a. Sai dai babu wani abin da ya faru a cikin shekaru 10 da suka gabata. Ofishin mai gabatar da ƙara na yankin Scotland ya shaida wa BBC cewa a shirye yake ya ɗauki matakin magance matsalar fataucin mutane, kuma yana ɗaukar mataki a duk lokacin da aka gabatar masa da ƙwaƙƙwarar shaida.
A gaishe da Raliya Zubairu da fassarar rahoton Monica Whitlock. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar kare haƙƙin al'umma da inganta tattalin arzikin ƙasa SERAP ta buƙaci shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas da su bayyana adadin kuɗaɗen gudanar da aiki na wata-wata da ake warewa 'yan majalisar dokokin Najeriya. Ƙungiyar ta kuma buƙaci shugabannin su ba da bayanan yadda aka kashe waɗannan kuɗaɗen. SERAP ta bayyana hakan ne a wata sanarwa a ci gaba da ƙoƙarinta na tabbatar da ingantuwar harkokin tattalin arziki da kuma adalci ga al'ummar Najeriya. Ga rahoton Umar Shehu Elleman.
Sanarwar mai ɗauki da sa hannun mataimakin daraktan ƙungiyar Serap Kolawole Oluwadare ta taso bayan cece-kucen da ake ta yi kan ɗimbin kuɗaɗe da ake zargi kowane sanata kan karɓa. Tun bayan da wani tsohon sanata ya yi ikirarin cewa sanatoci na karɓar kuɗi har naira miliyan 13,500 duk wata lokacin da yake a matsayin sanata a majalisar dattawan ƙasar. Wannan bankaɗa ta tayar da zaune tsaye game da zargin yadda sanatocin kan ji dumus na miliyoyin nerori a asusunsu a kowane wata. Sai dai hukumar tattara da kasafta kuɗaɗen gwamnati ta soki wannan furuci. Saboda haka ne Serap ta buƙaci shugabannin majalisar dokokin ƙasar da su bayyana hakikanin adadin kuɗaɗen da suke karɓa a duk wata, yadda suke kashe kuɗaɗen. Serap ta lura cewa 'yan majalisar akwai nauyi da ya rataya a wuyansu kamar yadda dokar ƙasa ta ambata, na tabbatar da cewa komai an yi shi filla-filla kuma a sarari da riƙon amana kan al'amuran da suka shafi albashinsu da alawus-alawus a majalisun dokokin ƙasar. Ta ƙara da cewa 'yan Najeriya na da 'yancin bin diddigin yadda 'yan majalisun suke kashe kuɗaɗen da ake tarawa. Serap dai ta shawarci shugabannin majalisun dokoki na tarayya a cikin kwanaki 7 su fitar da bayanai ko kuma ta gurfanar da su a gaban kotu. A kwanakin baya ne Sanata Kawu Sumaila ya kurmata wa BBC cewa yana karɓar sama da naira miliyan 21 duk wata, wanda hakan ya saba da bayan da hukumar tattara kuɗaɗen shiga da kuma kasafin kuɗi ta yi na cewa kowanne sanata yana karɓar naira miliyan 1.60 a matsayin albashi da alawus alawus a kowanne wata. Wani lamari da majalisar dattawa ta nesa ta kanta daga ikirarin da Kawu Sumaila ya yi. Abin da Serap take kira da kuma buƙata a nan shine wanda ya shafi mambobin majalisun dokokin ƙasar a yi su bil haƙƙi da gaskiya da kwatanta riƙon amana, wanda dama shine fafutukar da 'yan Najeriya ke nema a yi wajen samar da shugabanci na gari a ƙasar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu kuma ga Abdu Halilu ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
An buɗe bututun mai da ke tashi daga ƙasar Jamhuriyar Nijar zuwa gaɓar ruwan tekun ƙasar Benin, kuma ana sa ran cewa gangar ɗanyen mai miliyan 1 ce jirgin dakon mai mai lambar ƙasar Liberia mai suna Lora M zai ɗauka daga bakin gaɓar ruwan tekun ƙasar ta Benin daga garin Seme zuwa kasuwannin duniya. Wannan da ya kasance lodi na biyu da wani jirgin ruwa zai ɗaukar man na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar zuwa kasuwannin duniya. Kuɗin sayar da ɗanyen man ganga miliyan 1 za su shiga aljihun gwamnatin ƙasar wajen gudanar da ayyukan ci gaban al'umma. A Najeriya, 'yan kasuwa masu shigowa da kaya daga ƙasashen waje na kokawa game da rashin darajar naira da kuma tsada da rashin samun dalar a cikin sauƙi. Alhaji Musa Sumaila Kamba, ɗaya daga cikin irin waɗannan 'yan kasuwa masu da ke kasuwar Wuse da ke babban birnin tarayya Abuja, na cewa.
Gaskiya tsakani ga Allah, kasuwanci yanzu, musamman mu da muke zuwa ƙasashen waje muna so kaya, matsalolin da muke fuskanta na dala ya kasance yanzu saboda tsananin tashin dala duk kayan da zaka siyo riban gabaki ɗaya ta ƙure. Ba ma mu kaɗai wanda muke zuwa ƙasashen waje so kaya ba, hatta su kamfanonin da suke cikin gida ma, don dole sai sun nemi dala, su ma sun je sun sayo raw material sannan su zo su haɗa kayan kamfanin su. Ta su da suke da kamfanoni a cikin gida dole zai shafe su, saboda sai sun nemi dala, kuma dalar nan sai ka neme ta a black market. Yanzu ma da black market din da official market din gabaki ɗaya farashin kusan ya zama ɗaya. Saboda haka yanzu kasuwanci ba a cewa komai sai dai la haula wala quwwata illa billah. Don gwamnati tana son farashin kaya ya sauka, so dole fa sai naira ta yi daraja.
Har yanzu a Najeriya, jama'a da dama sun raja'a wajen amfani da alkama, cewar shugaban manoman alkama na jihar Kaduna, Alhaji Bashir Tanko. Ana kuma sayan buhun na alkama akan ₦110,000. Bayan ƙasar Habasha, wasu daga cikin ƙasashen Afirka sun kasance a sahun gaba-gaba wajen sarrafa gahuwa ko kuma kofi ko kafe. Ƙasar Kenya, Burundi, Malawi, Rwanda, Tanzania da Zambia suna daga cikin ƙasashe da ke sahun gaba a cikin nau'in gahuwa biyar da ake samu kuma ana amfani da su a ƙasashen duniya.
A gaida Abdu Halilu da labaran kasuwanci da na tattalin arziki. To a jamhuriyar Nijar ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar mutuwar gwamman mutane tare da jikkata wasu da dama. Ambaliyar ta shafi iyalai 28,000 da kuma dabbobi da dama, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Cima'ila Isufu.
Mummunar ambaliyar ruwan saman da ake ta shatatawa kamar da bakin ƙwarya da ta addabi ƙasar ta jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya tun daga farkon damuna kawo yanzu, ta sanadiyar mutuwar mutane 129 tare da jakata wasu 126 a ranar 12 ga watan Agustan 2024, in ji hukumar da ke kula da kare haɗura da bala'o'i. Sama da iyalai 28,000 ne ambaliyar ta shafa da mutane 219,755. Kuma ambaliyar ta yi sanadiyar asarar dabbobi ƙanana da manya 16,000 tare da rugujewar gidaje 23,619 a faɗin ƙasar. Ruwan saman dai kamar da bakin ƙwarya da aka yi a baya-bayan nan ya haifar da barna mai yawa wacce ke ci gaba da ƙaruwa, a cewar wannan hukuma. Ƙididdigar baya-bayan nan ta nuna cewa ana samun taɓarɓarewar ababen more rayuwa da na mutane, lamarin da ke nuni da yadda ruwan saman ya yi ƙamari da kuma yadda ambaliyar ruwan ta shafi ɗaukacin sassan ƙasar ta jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Barnar da ambaliyar ruwan saman ta yi na da mummunar illa ga ababen more rayuwa tare da kawo cikas ga zirga-zirgar jama'a da ta dukiyoyinsu. Manyan titunan ƙasar mafi akasarinsu sun yanke, wanda hakan yasa ba za a iya shiga wasu wuraren gabaki ɗaya ba. Sanarwa ta ƙara da cewa idan aka kwatanta da kiyasin da hukumar suka bayar a ranar 7 ga watan Agustan 2024, wanda minista ayyukan jin kai da kula da bala'o'i Aisa Lawan Wandara ta bayyana gaban manema labarai, ya nuna cewa lamarin ya ƙara munana sosai. A wannan rana rahoton ya nuna mutuwar mutane 94, 44 ta dalilin nutsewa cikin ruwa, yayin da 50 suka mutu ta dalilin rugujewar gidajensu. Sannan adadin mutanen da abin ya shafa ya kai 137,156, inda iyalai 17,632 abin ya shafa. Gidaje 14,045 suka ruguje, ɗakunan haki ko bukoki 502 sun lalace. An kuma yi asarar dabbobi har 15,470 da suka hada da ƙananan dabbobi 13,981 da kuma manyan dabbobi 297. Ambaliyar ta yi sanadiyar lalacewar eka 2,763 na ƙasar noma, wanda ya sanadin asarar tan 17,495 na abinci, tare da lalata katangu 1,790 da azuzuwa 37.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Shin kin aike da labarinki na gasar Hikayata ta BBC Hausa ta bana? Idan baki ba, to ki hanzarta yin hakan domin a ranar 24 ga watan nan na Agusta ne za a rufe gasar. Domin samun cikakken bayani kan yadda za ki aike da labarin naki, za ki iya garzayawa shafinmu na bbchausa.com. Da fatan ba za ku bari a baku labari ba.
To madalla, yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar. Rabi'atu Kabirin ce ke gabatar maku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC.
Gaba a cikin shirin za mu kama ku labarin wasanni. To madalla, wasu mutum shidda 'yan gida ɗaya a jihar Sokoto sun mutu sakamakon shan miya mai ɗauke da gishirin lalle ko gishirin ƙunshi. Mutanen da suka mutun sun haɗa da matar gidan da kuma 'ya'yanta biyar. Wannan na faruwa ne ƙasa da mako guda bayan wasu mutane a jihar sun ci rogo mai ɗauke da guba su ma sun mutu. Hajiya Asabe Balarabe ita ce kwamishiniyar lafiya ta jihar Sokoto, ta kuma yi wa Abdullahi Bello Diginza ƙarin bayani.
Sun yi tuwo a gidan aka yi miya, ashe an sai gishirin lalle kuma akwai gishiri da magi fari. To, kuskure ne aka samu saboda matar gidan wadda ta aje gishirin miya ba ita ta je ta magin miya ba ita ta je ta ɗauka ba. Ta aiki ne a ɗauko mata magin miya fari da gishiri. Sai wadda ta aike ta kuskure ta ɗauko gishirin lalle. Da ta ɗauko ba a duba ba sai aka sa cikin miya aka yi miya da shi. Kuma kowa ya ci miya in ba shi mai gidan ba. Da ya loma ɗaya sai ya ga abincin ba zai ishe su ba, sai ya bar ma matar shi ya ce ta ci. To bayan ta ci wannan abincin don mutane sun ci kawai sai suka kamu da rashin lafiya, ciki yana ciwo ana amai. Ba su zo nan Sokoto da wuri-wuri ba, kuma ba a kira ni ba. Ba a kuma kira duka ma'aikatanmu na nan Sokoto ba, sai aka ɗauki wa'annan marasa lafiya aka kai su can wata asibiti ta Shagari. Suka kwana, mu sai ran Asabar da safe aka gaya mini. Ko da ma'aikata na suka je, mutum huɗu sun riga sun mutu, dama mutum bakwai ne. Sai suka ɗauko wa'annan guda uku ɗin suka yi rashin ɗinsu zuwa nan Sokoto saboda a ceci rayuwarsu a ga abin da za a iya yi. To da aka zo kuma an yi ta ƙoƙari a kansu, ba abin da za a iya musu saboda abin ya riga ya bi kafofin jinin su. To sai Allah ya ma guda rasuwa da safe ana kira na, ko da na isa kuma Allah ya sa kuma guda ta ƙara cikawa. To na shirya ambulance da mutanen na tura su, an bar mutum guda yana nan shi ma bai cikin hayyacin shi gaskiya.
Kenan mutum nawa ne, kimanin mutum nawa ne suka rasu?
Mutum shida yanzu suka rasu, huɗu sun mutu daga can, biyu sun mutu a hannunmu na asibitin ƙwararru ta Sokoto.
Amma ana zargin cewa kamar babu magungunan kashe guba a irin waɗannan asibitoci.
A'a, ba wai babu ba ne, ba a tanade shi ba saboda abin ya faɗo ne gishi ko da aka ɗauko su sun riga sun jikkata. Don ita ma macen guda har an kai ta za a yi mata dialysis dan kododinsa sun kasa. An yi ƙoƙari duk abin da za a iya a ceci rayuwarsu, da Allah bai nufa ba ne kawai ba a samu nasara ga ƙoƙarin yunƙurin ceton su da aka yi ba ne.
Amma ana yawan samun irin waɗannan rahotanni inda za ka samu mutane a cikin iyali kusan gida guda a samu sun rasu sakamakon cin wani abu da ake zargin guba ne. Me kike tunanin yake haifar da wannan abu a jihar Sokoto?
To gaskiya rashin kulawa ne, saboda wannan abu shine na biyu da ya faru. Na farko rogo ne aka siyi. Mutum gida ne wanda suna da yan uwansu suna da yawa cikin gidan. An sayi buhun rogo an kasa shi kashi biyar. Kashi ɗaya su waɗanda suka rasu sun ɗauki kashi ɗaya ɗin. Busasshen rogo ne suka daka shi kamar yadda suka saba yi, don ba shi ne farkon cin su rogon ba. Suka daka shi suka yi dambun shi suka ci. Bayan sun yi dambun shi sai suka yi miyan lalo. To muna sa ran lalo na adda wata guba ko wani abu da suka ci. Amma mu an ɗebo duk kayan da suka yi amfani da su kuma an tura su ana nan ana bincike. Gwargwado muna bakin ƙoƙarinmu.
Hajiya Asabe Balarabe kenan, kwamishiniyar lafiya ta jihar Sokoto. To har yanzu dai muna jihar Sokoton, inda jama'a ke nuna damuwa kan halin da wani basarake a jihar da 'yan bindiga suka sace fiye da makonni 3 da suka wuce ke ciki. Wannan dai ya biyo bayan ɓullar wani bidiyo da ke nuna sarkin Gobir Alhaji Isa Muhammad Bawa an ɗaure masa hannuwa, fuskarsa a kumbure, ga kuma rigarsa ta yi kaca-kaca da jini, yana roƙon gwamnati ta biya masu garkuwa da shi kuɗin da suka buƙata. Sanata Ibrahim Lamido shine ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Sokoto ta Gabas, ga kuma abin da yake cewa kan wannan batun a hirarsu da Haruna Shehu Tangaza.
Wannan bidiyo ya zama abun ban takaici, abun ban haushi, abu na baƙin ciki. Wannan abu mun yi Allah wadai da shi, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi mashi mafita. Kuma in Allah ya so, a gefe na nan ni kaina a matsayina na sanata mai wakiltar wannan zone, ina nan na ɗauki wasu matakai na in Allah ya so za mu tabbatar da ya dawo nan ba da jimawa ba. Wannan dattijo da kake gani, ko da yaya ne shekarar shi 70 da wani abu, ai za mu so a ce bai shiga cikin wannan matsala ba.
Amma dai Allah ya san dalili da yasa haka ta faru.
Kamar shi yana kamar roƙon gwamnati ga kuɗin fansar da su waɗannan masu garkuwa da shi ke buƙata, yana roƙon da a biya waɗannan kuɗaɗen domin a kuɓutar da shi. Irin wannan matakin ne kake nufin ɗauka?
A to ai ni ba ni ba ne gwamnati. Su gwamnati sun sani kuma sun jiya. Amma ni ina gaya maka ina ɗaukan mataki ne a wurina na abun da nake iya yi.
Kamar waɗanne bayanai kuke samu game da wannan lamari na sace shi? Domin wasu bayanai na nuna cewa an san inda ake riƙe da shi kuma an ma san ko su wane ne riƙe da shi, amma dai a je a kuɓutar da shi ya gagara.
To ka san haraka ce ta tsaro. Ni ba zan iya sani ba kuma ban san ko suwa ba ne, tunda dai ban san ko ɓarawo ba, ban san wasu ɓarayi ba. Ni dai na san dai ana kidnapping kuma muna nan muna iya kai mu a harkar tsaro.
Kamar shiyan nan da kake wakilta ta Sokoto ta Gabas, mun sha yin hira da kai kana cewa kuna ɗaukar saiti abu zai yi sauƙi, amma dai kamar ga alama abin nan sai ƙara gaba gaba yake yi.
Eh, gaskiya ne, amma inda za ka iya dubawa matakin da muka ɗauka ya sa an ɗan samu sauƙi a Isa, an ɗan samu sauƙi a Goronyo, an ɗan samu sauƙi a Raba, wasu wurare an samu da sun yi noma. Inda babu wannan mataki, ina tabbata maka da irin garin Isa wallahi da ta tashi. Har Sabon Birni, har Goronyo, akwai wurare da yawa, amma cikin ikon Allah dai muna ɗauka. Ai ka san abu in yayi yawa dole irin wannan abu zai ta faruwa. Amma dai insha Allahu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da ɗaukan matakai har sadda Allah zai kawo mana ƙarshen wannan abu, ba za mu ƙyale ba.
Kamar me za ka ce dangane da yanayin tsaro a wannan shiyar yanzu, kasancewar wasu na cewa kusan kila akwai ƙauyuka da yawa, wasu na cewa kila sun kai 50 da mutane sun fita?
Wannan haka ne tabbas. Ba ka iya ganewa sai ka kama hanya za ka je irin Sabon Birni, irin Isa, za ka zo garuruwa to ka iske kowa ya tashi. Wannan abu fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So abin da nake iya a matsayina na ɗan majalisar dattawa, wallahi Allah ya sani, shi a shaida na, ina nan ina iya kai na.
Sanata Ibrahim Lamido, ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Sokoto ta Gabas. To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
To jama'a, barkanmu da hantsi, barkanmu shiga cikin shirin. Inda za ku cewa Real Madrid ta fara La Liga ta bana da raba maki a Real Mallorca. Chelsea kuwa ta sha kashi a nan Manchester City duk da sayan 'yan wasa barkatai kan fara kakar bana. A damben gargajiya kuwa Shagon Mada ya bige Roge iyalan Mamman Raba Gardama. Yau ne za a karkare wasan makon farko a Premier League ta bana, inda Leicester City za ta karɓi bakuncin Tottenham. Wannan ne karan farko da Leicester za ta fara babbar gasar ta mola ta Ingila bayan da ta lashe Championship a kakar da ta wuce.
Sunana Yusuf Dadungo Kabuga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa Tottenham. A wannan wasa da kace gani, wasa ne mai cike da ƙalubale, wasa ne kuma mai muhimmanci. A wannan filin wasa na King Power ba wani filin wasa ba ne da muke shakkar sa. Dai idan ka kula wasan ƙarshe mun samu rashin nasara ne a gida, amma in ka duba a wasanni guda biyar da suka gabata, mun samu nasara akan guda uku inda suka samu nasara akan guda biyu kawai. Ba zuwan mu filin wasa na King Power shine wasan mu na farko a kakar wasa ta bana, kuma shine wasa na 23 cikin wasanni 33. Kaga kaso 69 cikin 100 duk a waje muke fara wasa a gasar Premier kenan. Leicester City za ta zama ƙungiya ta 19 daban-daban da muka fuskanta a ranar farko a gasar Premier, kuma wannan wasa ya zama wasa na bakwai da muke farawa da sabuwar ƙungiya wacce ta hauro daga gasar Championship. Saboda haka in a wannan wasan ni ina ganin za mu iya samun nasara a kansu da ci babu ko ɗaya.
Yusuf Dadin Woka buga kenan mai Tottenham fararen balbelu. Fafata a tsakanin ƙungiyoyin biyu an ci ƙwallo 128 a karawa 34 a Premier League. Shi ne wasan da aka fi cin kwallaye da yawa a kara 20 baya a tarihin babbar gasar ta mola ta Ingila. A jiya Enzo Maresca ya fara Premier League da rashin nasara a Stamford Bridge bayan da Manchester City ta je ta doke Chelsea 2-1. Maresca mai gurbin Mauricio Pochettino a bara bayan da aka kammala kakar da ta wuce, inda Chelsea ta kare a shidan teburi. Chelsea ta kashe sama da fam miliyan 230 wajen ɗaukar 'yan wasa 11 kan fara kakan nan, da ya kai sama da fam biliyan 4.5 kenan.
Sunana Shitu Abdullahi, mai goyon bayan Chelsea. Gaskiya wasan nan ya nuna mini cewa mun samu canji na coach, kuma coach ya san me yake yi. Saura abu biyu ya rage mana. Striker gyara ne a wurin a Striking ɗinmu. Sannan midfield ɗinmu muna buƙatar nutsuwansu, in suka samu ƙafafuwansu suka haɗu daidai, to muna ga insha Allahu komai zai tafi daidai.
Da sunana Bala Dan Juma Kubacha, wani ga bisan da Balawi, cikakken magoyin bayan ƙungiyar kafa da Chelsea wata ke Ingila. Duk da dai refu ya ba da tallafin shi an shan, amma mun gane abin da ya kamata mu yi zuwa nan gaba. Saboda haka wannan ba wani tashin hankali tunda ƙwallo 38 sauran 37. Saboda haka wannan ya zama zakaran gwajin dafi. Amma Allah ya sa da league namu ne.
Wasu magoya bayan Chelsea 'yan ƙato da gora kenan.
Sunana Lukman ne Man City. Wannan wasa ya mana kyau, muka samu winning. In Allah da bana ma muna da kwamfin za mu iya cin Premier League. In Allah ya yarda. An ce farkon matches kowa ya ƙoƙari a matches, kuma mu ya ƙoƙari a team mu. To za mu ce da confidence na wannan league din. Farko ne su league din ma yanzu mun ji ƙananun kwacawa ne, ba manyan kwaca ba ne, yasa ba mu tunanin wasu ma experience ne da ya kawo masu hana mu cin league a league din.
Suna Ashir mai Man City. Gaskiya alhamdulillah, saboda wasan da muka yi jiya da Chelsea, wasan ya mun daɗi. Saboda dama mun faɗa musu mun fi su kyau. Ko da a buga ƙwallon ma mun fi su bugawa mai kyau. Kuma in Allah yadda yanda muka ci su na haka da mu ta ci har mu ɗauki Premier League ɗin nan.
Wasu magoya bayan Manchester birni kenan. Kafin wasan an tambayi kocin Chelsea Enzo Maresca ko menene bambancin ƙungiyar Stamford Bridge da ta Etihad.
There are clubs that they work with same manager 5 years, 9 years, 8 years.
Kungiya ce da take da kocin da yake aiki da ita tun shekara 5, shekara 9, shekara 8. Ni kuwa wannan ne karon farko da na fara da Chelsea, shine babban bambanci a tsakani. Amma nan da ɗan lokaci za mu taka rawar gani da ta dace, fata na kenan. A ɗaya wasan na Premier League a jiya, Brentford ta doke Crystal Palace 2-1, amma Ivan Toney bai yi karawar ba wanda ake sa ran zai koma wata ƙungiyar. Sauran yarjejeniya wata 12 ta rage masa a Brentford wanda ake ta alakanta shi da ƙungiyoyin Premier League da yawa. Wasu ma na cewa Al Ahly ta Saudi Arabia zai koma da taka leda. Mai shekara 28 ya ci ƙwallo 67 a liga wasa 128. Tun bayan da ya koma Brentford daga Peterborough United a 2020, Toney ya koma ci gaba da buga Brentford ta mola watan Janairu bayan da aka dakatar shi wata 8. Sakamakon da hukumar ƙwallon kafar Ingila ta same shi da laifin karya dokar yin caca. A yanzu waɗanda suka haɗa maki uku a wasan makon farko a Premier League sun haɗa da Liverpool da Arsenal da Manchester United da Newcastle da Brighton da Aston Villa da kuma Manchester City mai kofin bara kuma mai fatan lashe na biyar a jere. Real Madrid ta fara La Liga ta bana da raba maki a gidan Real Mallorca bayan da suka tashi kunnen doki 1-1. Wasan farko da Kylian Mbappe fara a babbar gasar ta mola ta Spaniya amma bai ci ƙwallo ba. Yau ne za a kammala wasan makon farko a La Liga inda za a kara tsakanin Valladolid da Espanyol da na Villarreal da Atletico Madrid. Ranar Laraba ne Real Madrid mai riƙe da La Liga na bara ta ɗauki UEFA Super Cup bayan cin Atalanta 2-0 a Warsaw a Poland. Banda karkare shirin da sakamakon damben gargajiya da aka dambata jiya gidan wasa da ke a Duba Square Kano, Najeriya. Zan fara da sakamakon wasan da aka yi canza da shi ne tsakanin Bagon Ramadan da Pasto. Sauran karawa kuwa maza ne suka sha kashi, inda shagon Habu Cingan ya kashe shagon Dogon Sarka, Bagon Gambe ya bige Bahagon Yahayan Tarasa, shagon Babba ya nasara akan gaba bakwai baya bakwai wato shagon Bagon Mai Maciji. Sai damben tsaffin kaya inda shagon Mada ya barar da Roge da wanda Bagon Alkawo je bige Adamu Bagon Dage. Kai ga yan dambe rauni targaɗe karaya, Allah ya kare.
Allah wahidun buwaye.
To a gaishe da Muhammad Abdu da labarin wasanni daga nan sashen Hausa na BBC. To masu mu za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa maku. Akwai labarin lalurar da ke sa a haifi mutum da kayan ciki a baibai, akwai kuma shugaban kwastam na Najeriya nuna damuwa kan kutsen da jami'ansa ke yi a kasuwanni. Sannan kuma akwai me yasa Antony Blinken zai kai ziyara Gabas ta Tsakiya, sannan kuma matan Afghanistan sun ce babu alamar haske a nan gaba. Babban labarin da ke shafin namu na cewa 'yan bindiga ke noma gonakinmu a jihar Neja, in ji wasu mazauna yankin Alawa. To da haka kuma muka kawo baki ɗaya ƙarshen shirin na wannan lokaci a madadin Raliya Zubairu wadda ta haɗa shirin da Ahmed Wakili wanda ya haɗa mana sauti, suna na Rabi'a ta Kabarinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu wani lafiya.